Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
A yi aiki lafiya,
Mahajjata.
a ƙare lafiya.
Mahajjata.
In an je can Maka,
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Masu kallon mu duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku daidai wannan lokaci a wannan shiri namu mai farin jini, Jagoran Mahajjata, shirin da yake tattaunawa akan yadda maniyyaci zai gabatar da aikinsa na hajji ba tare da matsala ba. A wannan lokacin Allah da za mu tattauna akan yadda ake yin umara da kuma yadda ake yin hajji kai tsaye kuma a dunkule insha Allah. Wanda zai tattauna akan wannan maudu'i mai muhimmanci shine Malam Abubakar Hamza Zakariya. Malam Abubakar, ni da wanda suke kallon mu su ne maka marhaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah gafarta malam, a taƙaice wannan kusan shirye-shirye da muke yi na Jagoran Mahajjata, tun daga shiri daga gida da yadda za a tsarkake niyya da yadda idan akwai ajiya akan mutum ko wasu amana da ladubban tafiya, hawa jirgi, a yadda zai samu Makka, yadda zai samu Madina. Wannan abin da za mu tattauna kusan shine babba, saboda duk nan za a zo, nan za a zo. Haka kuma ma bayan abin da ya shafi gama yawa, bayan an gama hajjin ma, wato a ga Alhaji ya canza daga yadda yake, da an san shi wane, yanzu ya zama Alhaji wane.
Haka ne. Ziyarar Madina to.
Da an san shi watakila mai faɗa ne, a yanzu ya rage. Da an san shi watakila baya sakin aljihunsa, a yanzu ya canza.
Haƙuri.
An ga dai canji a rayuwarsa.
Yeah.
Shi ma dai daga wannan gurin ne lokacin da ya gabatar da ibadarsa ta aikin hajji da umararsa daidai kamar yadda shari'a ta ce. Don haka maudu'i ne mai muhimmancin gaske. Wace irin gabatarwa za ka yi mana a takaicen takaicewa kafin mu shiga asalin wannan maudu'in saboda faɗinsa? Algafta malam.
To bismillah walhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka ina jaddada sallamar musulunci wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Kuma 'yan uwana, iyayena da sauran musulmai waɗanda a waɗannan kwanaki suke ta shiga cikin garin Madina, wasu kuma suke nufan Makka, duk da cewa da yawancinsu a waɗannan kwanaki Madina suke zuwa,
Madina. Na'am.
da kuma waɗanda su ma a kwanaki na gaba insha Allahu za su yi harama su bar garurukansu su nufo Madina ɗin ko kuma su nufi Makka kai tsaye, da wadda suka iso wannan gari mai albarka, garin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na Madina, da kuma su waɗanda za su taho ɗin, duk muna musu fatan alkhairi.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe wahalhalun da suke cikin tafiyansu, sa'an nan kuma ya sa su zo su yi ibadansu lafiya, su yi shi kuma kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake neman a yi ibada, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake neman a yi wato tarin ibada da ake a Makka da Madina, dan ba ibada ɗaya ba ce, ko a Madinan ziyarce-ziyarce ne da yawa.
Alhamdulillah. Amin. Amin. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Haka kuma in an je Makkan za a yi umra, za a yi hajji.
Haka.
A cikin umra akwai ɗawafi, akwai sa'ayi, akwai aski.
Mm.
Sa'an nan kuma in an je aikin hajjin akwai tsayuwa Arfa, akwai Mina, akwai Muzdalifa. Abubuwa ne dai masu yawa.
Mm. Da yawa.
Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa duk abin da za a yi na waɗannan ibadu a yi su don Allah, sa'an nan kuma a yi kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar, sa'an nan a nisanci saɓa wa Allah a cikinsu.
To amin, amin. Mm.
Saboda lallai lallai Allah abun godiya ne kan yadda ya shar'anta mana wannan ibada ta aikin hajji, wacce yau za mu tattauna insha Allahu akan siffar aikin hajji.
Mm. Mm.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta mana wannan ibada, kai ya ma sanya aikin hajji ya zama ɗaya daga cikin rukunai, ginshiƙai, filoli da aka gina musulunci a kansu.
Mm.
Lallai musulunci ya ginu akan filoli guda biyar, ɗaya daga cikinsu wanda shine na ƙarshe shine Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya yin aikin hajji a rayuwar mutum sau ɗaya ya zama ɗaya daga cikin ginshiƙai da musulunci ya ginu a kansu.
Mm. Haka.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan ni'ima, kuma muna ƙara gode masa Kan dama da ya sake bawa musulmai na su maimaita aikin hajjin sau biyu, sau uku, sau huɗu, gwargwadon dama.
Mm.
Ɗaya ɗin nan da muka ambata na farko shi ya zama wajibi ga mai iko.
Mm.
To amma sauran na biyu da na uku don a ƙara buɗe maka ƙofan alkhairi, don bawa ya ƙara samun lada, ya ƙara kusantan ubangijinsa, in yana da dama ya zo ma kowace shekara daga lokacin da damar ta fara samunsa har zuwa rasuwansa.
Mm. Mm.
Muna godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala kan wannan ni'imar, kuma muna roƙonsa ya taimake mu, ya sanya mu cikin bayansa da kowace shekara za su rabauta da haka ɗin. Sa'an nan har ya ce wa atimmul hajja wal umrata lillah.
Mm.
Lillah.
To malam, kafin ka fassara mana wannan aya, ba ka yi mana wa masu kallon mu su ma Allah ya sa su eh.
Ya kuto su kuma waɗanda kusan ba su zo Madina ba yanzu, da waɗanda kuma ga alama dai ba su gama biyan kuɗin kujeran ba ko ba su biya ba bana, su kuma muna musu fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta musu aikin hajjin nan a rayuwarsu, kuma daga lokacin da suka fara muna fatan Allah ya buɗe musu shi har ƙarshen rayuwa gaba ɗaya.
Eh, eh, haka. Amin, amin, insha Allah. Insha Allah, masha Allah, amin, amin, masha Allah. To ai yayi daidai, an yi balancing sa.
So kar su ce su an ƙyale su sosai, ta Allah rufa asiri.
To amin. Kace wa atimmul hajja wal umrata lillah.
Tabbas wa atimmul hajja wal umrata lillah.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala a nan ya yi magana akan cika aikin hajji, kuma ya yi magana akan a cika aikin hajjin don Allah, wato a nufi Allah ta fiskan niyya kenan, ya zama ba wani Allah aka nufa ba.
Mm. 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 Aka nufa ba gaskiya.
Cika aikin hajji tabbas idan mutum ya fare shi, ko da aikin hajji na nafila ne, misali ya taɓa yin aikin hajjinsa na farilla wanda ake kiransa hajjatul islam, to fa daga lokacin da ya yi wannan niyyar to ya zama wajibi ya cika aikin hajji.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Haka.
In dai ya yi harama to ba zai ce a tunda ibada ce ta nafila yau kawai wani uzuri ya bijiro min na fasa, sai ya juya kuma ƙasarsa ba. In dai ya yi harama to Allah ya ce wa atimmul hajja, a cika aikin hajji, haka umra shi ma.
Bayan ya yi harama.
Yanzu kamar sallah, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma azumi, misali zaka samu ana cewa as-sa'imul mutatawwi'u amiru nafsi in sha'a aftara wa in sha'a amda.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Mai azumi na tadawu'i shine shugaban kansa. Zai iya yiwuwa sai tsakiyar yini sai wani abu ya faɗo masa sai ya ji kawai ya ku iyalai na fasa azumin da na ɗauke shi da asuba, ko kuma sai ya karɓo abinci ya ci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin haka din a rayuwarsa don ya nuna mana hakan ya halatta.
Mm. Da a kawo abinci. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Amma aikin hajji da umra dole sai an cika shi, kuma za a iya cika shi ne a yi shi kamar yadda Allah yake so idan aka koye shi.
Ba. Haka.
Wajen cika shin ba zai yiwu ba sai in an yi shi da ilimi. Ina ga irin bita da aka yi ta yi, irin waɗannan tattaunawa da muke yi, da kuma irin abin da za a zo a yi ta yi a Madina, a Makka ɗin, zai taimaka insha Allah wajen a yi abin a cike, a samu tamam ɗin.
Wasu. Mm. Haka. Mm. Eh. Na'am.
Sa'an nan kuma lillah, a yi shi don Allah.
Na'am. Na'am.
To kaga a nan babban sharaɗi na karɓan aikin bawa sai in ya yi shi don Allah, wato ta fiskan manufa.
Mm. Mm.
Me yasa ya yi wannan ibadar? Don ya samu sunan mahajjaci, shi ma a unguwarsu a jera shi cikin alhazai, a ce Alhaji wani shi ne a zuciyarsa, in ba za a faɗi wannan ba shi ya fasa.
Na'am. Mm. Mm.
Ko kuma a'a yayi ne saboda Allah ya wajabta wa mutane, walillahi ala nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila.
Mm. Mm.
Tunda aikin ya zama wajibi a kansa, shi kuma yana cikin almustati'un, wadda suke da iko, suke da ƙarfi, suke da hali.
Mm. Mm. Haka.
To sai ya zama bawa ana neman yayi aikin hajji lillah. Shi yasa man hajja lillahi falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a min dhunubihi ka yawma waladatu ummuhu.
Mm. Mm. Duk wanda ya na'am.
To dai duk wanda ya aikin hajji don Allah, kaga sharadi na farkon kenan, man hajja lillah.
Na'am. Lillahi, lillahi.
Imam al-Bukhari ya kawo hadisin aura da biyu a cikin sahihinsa, a wani gu ya kawo shi man hajja lillah, a wani gu kuma man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a min dhunubihi.
Na'am. Mm.
Kuma dai duk ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan yana ƙara ƙarfafa maganar ikhlasin nan wanda nassoshi da yawa sun yi magana akan yi don Allah.
Mm. Mm.
Sa'an nan kuma salati da sallamar Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah gafarta malam, kafin mu ɗan shiga wannan maudu'i namu da zurfi, Ibn al-Qayyim ya yi wata 'yar magana a cikin Bada'i'ul Fawaid da ya ce man istata ilaihi sabila. Wasu da yawa suna fassara wannan ayar kuskure, suna cewa suna fassara ta kamar tana nufin a wato fardu kifaya. Wato kawai yana jin cewa tunda yanzu ba ni da kuɗi fa shikenan fa ni watakila ma har na mutu. Kamar ya faɗa. Mai wani irin jan hankali za ka yi ga waɗanda suke da hali, musamman ma'aikata ko waɗanda suke sana'a mai ƙarfi, Allah subhanahu wa ta'ala ya buɗa musu, amma ba sa tunanin ma maganar haƙƙin hajji saboda ba su samu wata miliyan 1 cif Wadda za ta isa su biya, za ta isa su wannan ba. Watakila suna 900,000, watakila suna da ma miliyan 2, amma yana ganin in ya cire watakila a'a yana da kusan yanda zai yi ya yi aikin hajjin, amma bai ba saboda yana ganin a yanzu dai lam yajid sabilan. To wace irin jan hankali za ka yi gare su?
Haka ne. Tabbas maluma sun tattauna shin aikin hajji ɗin nan alal fawr au alal tarahi.
Mm.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, bai ce maka sai shekaran nan ko shekara ta gaba, bai yi wannan ta'ayinin ba.
Mm.
Ya bar shi cewa Allah yana da shi, ya wajabta akan mutane me ziyartar ɗakinsa da nufin yin ibadodi keɓantattu a lokaci keɓantacce.
Mm. Mm. Haka.
Shine walillahi ala nasi hijjul bait, alhajj shine ziyara da kuma nufan wannan ɗakin da nufin yin keɓantattun ibada a lokaci keɓantacce.
Mm. Mm.
Ba a kowane lokaci mutum zai zo ya ce zai yi hajji ba. To shikenan da Allah ya ce Allah ya wajabta wa mutane, sai ya ce man istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu iko din.
Mm. Mm. Mm.
Hadisi yayi bayani menene istita'a, ya ce azzadu war rahila.
Mm.
Idan mutum ya zama yana da guzuri da zai bari wa iyalansa a gida, da guzurin da zai taho da shi yayi amfani da shi lokacin aikin hajjinsa, ba zai buƙaci yayi roƙo ko tambayan mutane a lokacin aikin hajji ba, yana da azzat.
A hanya. Mm.
Aya kuma tana cewa wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa, kuma ku yi guzuri, mafi alherin guzuri kuma shine tsoron Allah da bin dokokin Allah subhanahu wataala.
Mm.
To in ya zama yana da azzat, na biyu kuma yana da arrahila, yana da abin da zai hau ya kawo shi garin Makka, kamar raƙuma a wancan lokacin da mutane suke hawa. A wannan lokaci kuma a ƙaddara cewa zai zo da mota ko zai zo da raƙumin ko kuma a'a zai zo da jirgi, in ya zama yana da halin wannan, to shikenan abu ya zama wajibi a kansa.
Tayyib. To malam eh eh
Kuma ingantaccen magana shine alal fawr. Kasancewar aikin hajji din ɗaya ne daga cikin rukunin musulunci, wato wasu ginshiƙai da aka gina musuluncin a kansu, wanda kuma guda biyar ne, kamar yadda hadisin Ibn Umar yake cewa buniyal islam ala khams.
na'am. Gaskiya ne.
A lafazin hadisin aka ce an gina musulunci akan wato filoli, akan ginshiƙai, akan tussa, wato tushe guda biyar masu ƙarfi.
Guda biyar. Na'am.
Musulunci gaba ɗayansa ya ginu a kansu. Don haka waɗannan tushe ɗin da ya ginu a kansu abubuwa ne masu ƙarfi.
Mm. Mm. Mm.
Kaga daga nan kenan za mu fahimci cewa kar mutum ya ɗauki aikin hajji abu sako-sako, abu ne mai ƙarfi, abu ne mai girma.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kuma malamai sun tattauna da aka ce an wajabta aikin hajji ga mai iko, shin kawai sai mutum ya ga dama, sai lokacin da ya ga dama yanzu zai samu ikon daga bana misali, daga bana, amma sai ce kawai ya bari sai la'alla bayan shekara 40 nan gaba, ko bayan shekara 10, ko bayan shekara 15, ko wani abu makamancin wannan, ya jinkirta.
Mm. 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 Ya jinkirta wannan damar da yake da ita.
Kaga ya samu iko din, Allah kuma ya san ya samu iko ko bai samu ba.
Mm.
Wadda malamai ko in ce hadisi ya bayyana menene man istata'a ilaihi sabila, aka ce azadu war rahila. Idan mutum ya zama yana da guzurin da zai bari a gida da wanda zai taho da shi, sa'an nan yana da dabbar da zai hauta ta kawo shi Makka, da guzurin da zai dabba za ta ci da kuma shi zai ci, to shikenan aikin hajjin ya zama wajibi a kansa.
Mm. Na'am. Mm.
To in ku haka ne, kaga duk wanda ya samu dukiya, na farko abin da zai fi tseratar da zimmansa ya zama ya kubuta a gaban Allah shine yayi
Zimmarsa, alƙawarin da ya ɗaukar wa Allah subhanahu wa ta'ala.
ya sosai, da kuma wuyansa ya zama ya kubuta a wajen Allah subhanahu wata'ala, shine yayi abin da gaggawa.
Mm. Mm. Mm.
Saboda zai iya jinkirtawa ce sai baɗi ko kuma shekara 5 ko 10 ko kaza, sai ajali ya same shi, sai ya je wajen Ubangiji sai ya ce na baka iko, me yasa baka yi wannan abin ba, bayan ma kasancewarsa ɗaya daga cikin. Don haka abin da ya fi kubutar da mutum shine yayi abin da gaggawa. Kuma ingantaccen magana, inda ya daman ta samu, to mutum ya tafi da gaggawa ya je ya sauke wannan farali.
Gaskiya ne. To alhamdulillah malam, to fa ga mu tsaf mun sa farin haramin. Mun sa farin harami, ga mu mun zo miƙati. Za mu fara ba hajji ba yanzu, umara za mu fara.
To
Wai ya za mu yi ne malam?
haka ne.
Eh, ko kuma kafin nan ma, kafin nan ma misali daga gida kafin mu zo miƙati, me ya kamata alhaji ko mai umara ya yi, algafata malam, tun daga farko?
Haka ne.
Eh.
Tabbas abin da ya kamata mai umra ko mai hajji tun daga gida su ne irin abubuwan da aka yi a karatun baya, waɗanda ake nuna cewa mutum ya nufi Allah a zuciyarsa da ibadar da zai je yi.
Mm. Mm. Mm.
Mutum ya yi ƙoƙarin warware haƙoƙin da suka hau wuyansa, saboda a wannan tafiyan akwai yiwuwan ya je ya dawo ko kuma ya je bai dawo ba.
Mm.
Don haka in akwai basussuka da suke wuyansa, ya yi ƙoƙarin warwarewa.
Mm.
In akwai wasu wasiyoyi da yake so ya yi, duk ya yi su.
To ga mu a miƙati.
To sai ya ɗauki hanyarsa ya taho.
Eh.
In ya samu kansa a miƙati, tabbas aikin hajji Malamai da suke bayani akan menene shi suka ce ibada ce keɓantacciya da ake yin ta a lokaci keɓantacce, wato wasu ayyuka ne keɓantattu da ake yin su a lokaci keɓantacce.
Na'am. Mm. Mm.
Bawan Allah ya samu kansa a miƙati a cikin watannin da ake yin hajji a cikinsu ko ake yin niyyan hajji a cikinsu, wanda Allah yake cewa alhajju ashhurun ma'lumat.
Na'am. Mm. Mm.
Aikin hajji ɗin nan watanni ne sanannu.
Na'am.
Watan Shawwal mutum zai iya niyya a cikin duk kwanakin watan Shawwal gaba ɗaya, watan 10 kenan, watan sallan azumi.
Mm. Mm.
Sa'an nan watan Zulqa'ada da ake ciki shi ma tun daga farkonsa har ƙarshensa mutum zai yi niyya.
Mm.
Sa'an nan kuma kwana 10 farkon watan Zulhijja.
Mm.
To waɗannan su ne lokaci keɓantacce da in mutum ya samu kansa a miƙati zai shiga da aikin hajji.
To ba aikin hajjin ba yanzu umra kaɗai.
In kuma umra ne, ana yin sa a kowane lokaci a shekara.
Eh.
To amma umrar da ake so a haɗa ta da hajji, irin wanda za a ce tamattu'i, to ita kuma dole sai ta kasance a cikin watannin aikin hajji.
Eh. Na'am. Eh. Hajji. Na'am. Shine alaƙar su guda biyu.
To dai kamar waɗannan kwanaki da muke ciki wadda alhazai suke ta tahowa, yawancinsu kuma in suka zo sukan yi umra da ba su yi aikin hajji, wato nau'in aikin hajjin da ake kiransa tamattu'i.
Na'am. Eh. Eh. Eh.
Umra ake farawa.
Na'am.
Yaya umrar take? Ga mu a miƙati.
Mm.
Yaya bawa zai yi?
Na'am.
Tabbas abubuwan da ake so mutum ya yi a miƙati, miƙatan da guda 5 ne.
Mm.
Kowa miƙatinsa ko kuma miƙatin da ya bi ta wannan ta kansa.
Mm. To mu misali mu 'yan Najeriya ne.
'Yan Najeriya, idan mutum ya fito asali miƙatinmu shine Juhfa.
Ina ne miƙatin mu? To ina ne Jofa?
Miƙati ne da aka ware shi ga mutanen yammacin duniya, kamar mutanen Sham, su aka ce shine miƙatinsu, wanda kuma mu ɗin duk mun faɗo ta wannan wurin.
Na'am. Haka. Eh. Wajen.
Yana nan kusa da Jidda, garin Jidda.
Na'am.
Daga Jidda haka in mutum zai je miƙatin tafiya kaɗan zai yi, bai kai kilomita 100 ba, zai isa zuwa ga wannan miƙatin sai ya yi harama.
Mm. Na'am. Mm.
Yana nan kafin garin Jidda kenan.
Na'am.
Kuma yanzu Juhfa za mu ce ruwa ya shanye wannan miƙatin, ta dawo cikin teku ɗin nan da aka sani dai, Maliya, kogin Maliya ko tekun Maliya.
Na'am. Maliya. Tekun Maliya da aka sani na Jidda. Eh.
To amma kuma akwai wani guwar da ke daura da inda aka ba mu ɗin, wanda kuma an samu irin wannan a zamanin baya.
Na'am. Miƙatin. Eh.
Aka tambayi cewa Umar da sauransu, Umar radiyallahu anhu, cewa bawan Allah ne zai taho daga Iraki, miƙatinsu da aka ba su ya zama ta gefe haka, bai zama seti ba in mutum zai nufi Makka.
Eh.
To shin ya zai yi? Sai Umar radiyallahu anhu yake cewa abin da zai yi in ya zo setin Karnul Manazil sai ya ɗauki,
Mm. Niyya. Wato ya yi daidai kenan da wajen, daura da wajen.
sai ya kwa daura da wajen. To ashe akwai ma hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nuna cewa su ahlul mashriq suna da wannan miƙatin.
Sallallahu alaihi wasallam.
A taƙaice akwai ijtihadin Umar, akwai kuma hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Hadisi.
Malamai suna cewa Umar ya faɗe shi cikin ijtihada da muwafaqat nasa da sauransu. Don haka idan mutum kai tsaye daga irin ƙasar mu, irin su Najeriya, irin su Niger, irin su Misra, irin su Sham, Syria da sauransu, zai wuce maka kai tsaye, to wannan sai a ce gabanin ya zo miƙatinsa, ko kuma in ya zo miƙatin, wato daura da miƙatin kenan yanzu Rabigh, to a wajen sai ya harama sai ya tafi abinan ya shiga Makka.
Mm. Eh. Eh. Mm.
In kuma misali da jirgi zai zo kuma ba zai dawo da mota ya koma miƙatin ba, zai sauka a Jidda, to yana da daman, malamai sun yi ijma'in cewa Ibnul Munzir ya kawo ijma'in cewa ya halatta mutum ya yi harama gabanin miƙatinsa kafin ya iso miƙatin.
Mm.
In aka yi kaman tafiyan awa 3 misali ga ɗan Najeriya a jirgi, to daga nan zai ma iya niyyansa a zuciya.
Mm. A jirgi yauwa. Mm. Mm.
Domin shi ihrami da ake cewa shine wannan niyyar shiga cikin ibada, shikenan.
Mm. Cewa yanzu na fara ibada. Na'am.
To daga nan kuma sai a ci abubuwa da yawa sun zama haramun a kansa.
To wannan farin kayan fa shi kuma yaushe za a sa shi?
Shikenan.
Sai bayan na yi niyya ko kafin na niyya zan sa shi?
Abin da aka so tabbas gabanin a yi niyya za a sa shi.
Na'am.
Don haka in tun hawansa jirgi ma misali ya sa ihraminsa, ko kuma a'a a cikin jirgin ya shiga makewayi ya ɗaura ihraminsa sai ya harama kafin ya zo, in suka sauka a Jidda shikenan sai a wuce.
Ya yi kyau. Shi kenan. Ya shiga ya yi daidai. To akwai wani abu da za a faɗa? Ana gafarta malam.
Yau ko wajen niyya tabbas shari'a ta yi bayanin ya lamarin zai kasance.
Eh.
Amma kuma ɗaya ɓangare guda wadda mafi yawan alhazanmu haka suke samun kansu a ciki shine ba daga can miƙatin namu suke harama ba ko kafin miƙatin, a'a sukan taho Madina ne daga farko.
Eh.
Don kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ai yayi bayanin cewa mutanen Madina miƙatin su Zulhulaifa, mutanen Yaman miƙatin su Yalamlam, mutanen kaza.
Aha, sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Da ya faɗi mawaƙit sai ya ce to wannan ga 'yan wannan garin kenan, Madinawa misali, haifaffun Madina, mazauna Madina, Zulhulaifa shine miƙatin su.
To. Mm, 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 mm,
Sai ya ce wali man ata alaihinna min ghairi ahlihinna mimman arada alhajj wal umra.
mm, mm,
Kenan yanzu alhazanmu da dama da suke shigowa Madina, yanzu ba hajjin za a tafi ba, akwai kwanaki da yawa gabanin hajji.
mm.
So sai suka zo su yi ziyara, sai su taho ziyaransu yanzu Madina, ba su yi harama daga Najeriya ko a jirgi ko su taho.
Mai kyau. Babu niyya, ba harama, ba farin kaya, normal.
Sai sun zo Madina, in sun gama zaman su na Madina sai su je miƙatin mutanen Madina su yi harama daga wannan miƙatin.
Mm. Mutanen Madina. Na'am, na'am, yayi kyau.
To da su da kuma wanda zai yi harama a asalin miƙatin namu saboda ya yi jinkiri, idan ya zo yaya zai yi?
Eh.
Shine abin da kake cewa to me za a faɗa?
Na'am. Tambaya, yauwa.
Kafin a zo faɗan abin da za a faɗan, idan mutum mai kewaya makewayi ya yi wanka, ya tsabtace jikinsa, gabanin haka ma in ma misali a ce ko ya cire gashin hamatarsa da wasu dauɗa na jikinsa, domin dai lokacin da ya je zai fara ɗawafinsa, ya shiga cikin aikin kai tsaye, ya shiga cikin 'yan uwansa, ya shiga cikin cunkoson jama'a, ya zama baya cutar da su da warinsa.
Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
A'a, hamatinsa ba gashi, gabansa ba gashi.
Mm. Mm.
An so duk waɗannan ababen wadda dama musulunci ya yi bayanin ba a so musulmi ya bar gashin hamatansa ko kuma gashin gabansa ko kuma farcensa har ya wuce kwana 40.
Mm. Mm. Mm.
Don haka ko a miƙatin ko kuma a zamansa na Madina ko kuma kafin ya fito daga gida ya ciccire waɗannan dauɗa ɗin.
Mm. Mm. Abubuwa. Mm.
Bayan ya cire, in ya samu kansa ko a miƙatin ko kuma tun a hotel ɗinsa a Madina, zai iya yin wanka.
Mm. Na'am.
Shi wanka ɗin nan ya yi wanka don ya samu cikan tsarki, don ya samu tsafta.
Na'am.
Ana so a yi wanka. Don haka in yi wankansa a miƙati, wani abu kuma duk da shari'a ta yi umarni da shi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka samu yana amfani da shi lokacin da ya zo niyya, shine ya yi amfani da turare.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Aisha radiyallahu anha ta ce na kasance na shafa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam turare a jikinsa gabanin yayi harama.
Mm.
Don haka gabanin ayi harama, gabanin a ɗauki wannan farin kyalle a yafa, a ɗauki zani a ɗaura shi ma fari, to ana so mutum ya shafa turare a irin su jikin gashin gemunsa, a hamatansa, a gabansa, a jikinsa dai.
Na'am. Mm.
Amma ba a so ya shafa turare a jikin tufan da zai yi haraman da shi.
Ihramin shi.
Ya shafa a jikinsa,
Eh, shi yasa wato kaman nan sama inda malam ya faɗa kaman ya fi ƙwarai, na'am.
ya su wuya, su gemu da sauransu. Haka ne. Me yasa aka ce yayi wannan kar yayi wancan?
Don kar ya shafi.
Na farko wannan saboda hadisin Aisha tace kuntu tayyabtu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li ihramihi qabla an yuhrim wa li hillihi qabla an yatufa bil bayt.
Na'am.
Tace na sanya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam turare gabanin yayi harama. Ta shafa masa wannan. Sa'an nan me yasa?
Amma dole ne malam.
Na ba dole ba ne, yana cikin sunnoni da aka so bawaye, kuma wannan shi zai ba da cikan tsaftan da ake so a samu a lokacin dawafi, kada ya cutar da yan uwansa da sauransu.
Na'am. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Muka ce kuma kar ya shafa a jikin ihraminsa, wannan kuma saboda wani ya zo ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Rasulullah, ni ne na yi harama a cikin kayan haraman da na shafa masa turare.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jira wahayin Ubangiji ya gaya masa cewa amma wannan jubba da ya sa ya cire ta, amma turare kuma shi kuma a wanke shi.
Mm. Mm.
Sai ya zama kenan ba a so mai ihrami, mai harama ya shafa turare a jikin ihraminsa, ya kuwa jikin farin ihrami.
A jikin ihraminsa. Wannan farin ihramin da zai sa ba a so ya shafi turare.
Kuma kaga ai shine abin da ya zo cikin wancan hadisin cewa wala tamsahu shay'an masahu za'fara, hadisin da Ibn Umar da yake bayani akan abubuwan da aka haramta wa mai harama, aka ce wala talbasu shay'an min thiyabi masahu za'faran aw waras, cewa kada mutum ya sa tufar da turare ya taba jikinsa.
Na'am. Mm. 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 Mm.
Don haka dai mai harama ana so ya shafa turaren a jikinsa.
Na'am. Na'am.
Malamai suke maganin istidama, idan ya shafa turaren a jikinsa ba a jikin ihrami ba, sai kamshin ya wanzu, sai kuma la'alla daga baya ya shafa turare ya sa wannan tufansa na harama, sai ya zama ya taba har gurbin da turaren ya taba, wannan duk ba matsala, tunda dai ba a wannan kayan ya abinin ba.
Na'am. Mm. Babu laifi. Na'am.
So ya yi istidama a ce ya ci gaba da zama cikin wannan yanayi na kamshi din, wannan ba matsala a kansa, amma ya shafa a wannan shine aka ki.
To alhamdulillah. Mm.
To bayan yayi wannan sai abin da kake tambaya.
To yanzu yauwa to malam, yanzu abin da nake tambaya, ita wannan umarar wato tana da gaɓoɓi da yawa.
Na.
Abin da zan so da ni da masu kallon mu za su yi sha'awa su ji shine ina ma malam ya ba mu siffar umra a cikin minti 1.
To,
Sai mu bi gaɓoɓin nata daki-daki sai mu bayanin su.
shikenan.
Yaya mutum ya kamata idan ya zo miƙati?
Sai mu ce to umra a taƙaice abubuwa guda uku ne.
Na'am.
Harama wanda zai yi shi a miƙati, bayan nan kuma in Allah ya kai shi Makka ya yi ɗawafi, shine kaman rukuni na biyu.
Yauwa. Na'am. Na'am.
Bayan nan kuma abu na uku zai yi Safa da Marwa.
Na'am.
Daga nan kuma sai aski, shi kenan ya kammala umrarsa.
Shikenan umara ta. To alhamdulillah, Allah gafarta mala, ai ba ta da wahala, ni ma zan iya maimaitawa.
A taƙaice kenan, ba ta da wahala. Alhamdulillah. Ya sosai.
Wato idan ya zo ya yi miƙa, ya zo miƙati ya yi harama.
Sosai niyyansa.
Sai niyya ya harama, Allah gafarta malam, sai ya tafi Makka sai ya ɗawafi. Yana zuwa Makka ya ɗawafi, sai Safa da Marwa sai ya aski.
Sau bakwai ɗakin Ka'aba nan. Shikenan an kammala umra.
To alhamdulillah.
Don haka kowa zai riƙe, kowa ya san cewa umra tana da sauƙi.
Ai gaskiya ne, gaskiya. To alhamdulillah, gaskiya ne. To alhamdulillah. To idan mutum ya yi wannan abin da malam ya faɗa, ya yi niyya, sai me zai ce?
Eh, ko tabbas waccar tambayan.
Yauwa, me zai ce algafata malam? Eh.
To yana kammala abin da muka ambata a baya, ya ɗaura ihraminsa.
Na'am.
Idan lokacin sallan farilla ne, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haramarsa bayan sallan farilla, to ana so ya niyyaci umra ɗin a zuciyarsa, sa'an nan kuma ya buɗe bakinsa ya ce labbaika umratan, Allahumma labbaika umratan.
Eh. Na'am. Na'am. To zai yi magana.
Ana so ya buɗe baki, ko labbaika umratan ko Allahumma labbaika umratan.
Allahumma labbaika umratan. Na'am. Na'am.
Nan yana cewa ya Allah na amsa maka, zan je na yi umra.
Allah.
Allah ya ce wa azzim fin nas, a shelanta wa mutane cewa su fita su yi umra, su fita su yi hajji.
Mm. To Allah na ji wannan saƙon kuma na amsa.
Sai bawa yake cewa na ji saƙon ya zo ta harshen Annabi Ibrahim, ya zo cikin Alƙur'anin, ya Allah na ji kuma na amsa maka.
Na'am. Na'am. Allah.
Shi yasa bawa sai ya ce labbaik Allahumma, ya Allah amsawa, wato kan amsawa, na amsa maka bayan amsawa, Zan je na yi umra.
Na'am. Umratan. Zan je ne umra. A wannan shine abin da mai harama zai ci.
Ake so ya faɗa. Muka ce kuma in ya kasance bayan sallan farilla shikenan sai ya zama ya haramansa bayan ta, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce atani atin min rabbi faqala salli fi hadha alwadi almubarak wa qul umratan fi hajja.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Yace mala'ika ya zo min daga ubangijina, ya ce min na yi sallah a wannan kwari mai albarka, miƙatin mutanen Madina wanda muka ambaci sunansa ɗazu, Zulhulaifa.
Mm. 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 Na'am.
Wannan miƙatin a kwari yake, duk wanda ya zo hajji ya san cewa miƙatin a kwari yake.
Mm. Na'am.
To ya ce an ce na yi sallah a cikin wannan kwari mai albarka.
Mm.
Kasancewar ya yi haramansa ba bayan sallan nafila ba, bayan sallan farilla. Sallan nan da ake nufi ita ce sallan farillar da ta giciyo masa ya yi ta, sa'an nan kuma ya harama bayan ta, ba sallan nafila ba.
Na'am.
Shi yasa malamai suke cewa babu wata sallah takanas don yakwa.
Eh, wata sallah tana don yin harama.
Amma inda mutum kuma zai zo ba a lokacin sallan farilla ba, tunda akwai masallaci a miƙatin, to sai ya shiga masallaci a nan sai ya yi raka'a guda biyu wanda ake yi bayan alwala, ko raka'a guda biyu wanda ake yi saboda shiga masallaci, sa'an nan kuma ya yi harama ɗin.
Mm. Eh. Mm. Na'am. Sai ya haramarsa.
Haraman ko ya yi a cikin masallacin, ko kuma bayan ya fito daga masallacin ya hau kan abun hawarsa, motarsa ko raƙuminsa, ko kuma in ya bari ma sai ta fara tafiya.
Na'am. Mm. Motarsa ko raƙuminsa.
Duk waɗannan nau'i guda uku ɗin an samu ya tabbata.
To. To. Ko a cikin masallaci ko kuma kana hawa mota ko kuma mota ta fara motsi.
Mutum a tun yana idar da sallah ya haramansa, ya kulla a zuciyarsa cewa zai umra, ta fara motsawa, amma kar a bari ya fita daga kwari.
Amma algafata to na'am.
Salli fi hadha alwadi almubarak wa qul umratan fi hajja.
To kafin a bar miƙatin nan ka tabbatar mutum ya ce labbaik Allahumma umratan.
Kaga a cikin kwari, kafin a bar miƙatin sosai.
Na'am.
Haka ne.
To alhamdulillah. To malam, to wai idan mutum ya umran nan gashi nan ya yi harama, gashi nan ya ce labbaik umratan, ga farin kaya nan. Shin zai fito da hannunsa ne ko ba zai fito da hannunsa?
To daga nan abin da ake so shine a rufe kafaɗu.
To duka zai rufe.
Akwai inda za a buɗe hannu ɗin, za mu zo bayani tunda muna bayanin siffar umra da siffar aikin hajji, amma a nan kam zai rufe.
To yanzu dai rufewa, nan rufewa zai. To alhamdulillah.
Kuma ko da a garin su ba su saba yafa mayafi ba, ya ce a'a ai in ban sa shi ta ƙarƙashin hamata ba zan iya riƙe shi ba zai faɗi, sai a ce a'a sai ka koya dai.
Eh, ka koya. Na'am.
Riga yake sawa a garin su.
Wannan shine shari'a, shine sunna.
Haka shari'a ta abin inda aka ce ka buɗe za mu yi bayani kuma sai a buɗe ɗin a wannan wurin.
Na'am. To wai idan mutum ya faɗi algafta malam ya rufe jikinsa gashi nan ya ɗau hanyar Makka. To kafin wani abu, shin akwai abin da aka hana shi ne ko kuwa babu?
Me ake so? Sosai. To dama da aka ce harama ko ihram, daga lokacin da mutum ya ƙulla niyyar a zuciya, to ya shiga cikin aikin hajji kenan, wadda kuma aikin hajjin yana haramta masa wasu abubuwan da sun kai kusan tara.
Eh, eh, eh. Na'am.
Daga wannan lokacin haramun ne ya yi ɗaya daga cikin waɗannan ababen da shari'a ta hana yin su.
Na'am. Na'am. Kamar me da me wasu daga ciki algafta?
Saboda shi ana kiransu mahzuratul ihram, abubuwan da harama ke hana bawa aikata su.
Na'am. Mm.
Na farko, sa ɗinkakken kaya.
Ai mun ce dama in ya zo ma haraman yayi tajarrud min al-makhit, wato ya tobe duk wani ɗinkakken kayan da ke jikinsa, kamar rigarsa, kamar wandonsa, kamar fulansa, duk ya cire su, sai ya ɗaura ya yafa mayafi, ya ɗaura zani da ake ɗaura a ƙasa, falle guda biyu dai.
Eh. Mm. Na'am. Eh.
Haka hadisi ya bayyana.
Kwarjalle da mayafi.
Kwarjalle da mayafi, sai ya zama sa ɗinkakken kaya, hula ce, takalmi ne, riga ne, wannan duka an hana bawa ya aikata su.
Mm. Mm. Shine na farko. Na'am. Mm. Mm.
Yana daga ciki bawa ya rufe fiskansa.
Na'am.
Da muka yi maganan hula kenan a nan, ba a son mutum ya sa hula.
Ba a sa hula. Na'am.
In aka ga mutum da harama kuma da hula aka sai a ce, ah, wannan kuma ko bai sani ba ne ko mantawa ya, sai a dan tunatar da shi a ce, ah, malam baka cire hulan ba fa, sai ya cire.
Sai a je a ɗan gaya masa, eh, ɗan gaya masa, eh, wannan kenan.
Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganan cewa mai harama baya rufe kansa da fiskansa.
Mm. Na'am.
Ko wanda ya rasu ɗin nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce saboda za a tashe shi a kiyama yana talbiya, wanda ya rasu yana cikin haramansa, dabbarsa ce ta jefar da shi.
Yana labbaik Allahumma, shine talbiya, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika.
Sosai sosai, labbaik Allahumma labbaik, dabbarsa ta jefar da shi ta take shi sai ya rasu a cikin tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Mm. Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wannan mutumin in za ku kai shi kabarinsa, kada ku rufe fiskansa, kada kuma ku rufe kansa, saboda zai ta kamar yadda dai yayi wannan harama din, haka zai tashi a gaban Allah subhanahu wa ta'ala yana labbaik Allahumma labbaik.
Allah. Allah. A bar shi kamar yadda yake ihram. Allahu akbar.
Sai ya zama kenan rufe kai shi ma yana cikin ababen da aka hana mutum ya aikata su.
Na'am. Na'am. Hana.
Yana daga ciki musamman ta ɓangaren mace, ita kuma rufe fiskanta da hannayenta, irin abin da ake ce masa niqabi.
Mm. Mm. Na'am.
La tantaqibul muhrima wala talbas alquffazai, ba za ta sa niqabi ba ta rufe fiska.
Eh. Na'am.
A nan shari'a ne ta ce ta buɗe fiska, kamar yadda a sauran lokuta ko ya zama mustahabbi ko ma wajibi mace ta rufe fiska, kamar yadda malamai suka tattauna shin niqabi wajibi ne ko mustahabbi.
Na'am. Mm. Mm.
To a nan kam sai a ce to wajibi ne ta buɗe fiskanta, sai ya zama ita ihraminta yana fiskanta.
A fuska ne. Na'am.
Tabbas ba mu ce dole sai mace ta sa fararen tufa kamar yadda namiji aka ce ya sa ba.
To a wannan shine tambaya ta biyu kafin ka zayyano mana abubuwan da aka hana, yaya me bambanci tsakanin ihramin mace da namiji?
Namiji ya kwato
Eh, wannan shi tambaya ce. Za mu amsa ta yanzu ko kuwa? Mu amsa, eh, to algafata malam.
ba matsala. Ihramin mace yana nan a fuskanta da tafinta, shi kenan kawai abin da aka ce ta yi.
Eh. Na'am. Ita ba za ta sa farin, wasu za ka suna sa fararen kaya.
Kar ta sa niƙabi a fiska, wannan ba dole ba ne.
Na'am.
Bal in ma fararen kayan za su nuna jikinta, wani kalan zai fi suturce ta, sai a ce wajibi ne ta sa tufan da zai suturce ta.
Sa wancan kalan gaskiya ne.
Amma ka ga hajiya ta ɗinka kayan ta fari, ta ji dole sai a shi, in aka samu matsala ba shi ba, kaman ba ta cikin harama, sai a ce a namiji ne aka masa umarni da wannan.
Dole sai fari. Eh. Eh. To alhamdulillah.
Ke kam abin da aka ce shine kar ki rufe fiskanki kuma kar ki sa safar hannu guda biyu.
To alhamdulillah. Na'am.
To dai dangane da wannan kenan
Wannan abu na uku kenan malam kake faɗa mana.
a cikin mahdhuratul ihram.
Eh.
Shafa turare.
Na'am.
Shafa turare shi ma yana cikin ababen da aka ce bawa kada ya aikata su.
Mm.
Sa'an nan kuma taɓa gashi ko cire gashi ko farce.
Na'am.
Da farce, aske farce daga lokacin da mutum ya harama to haramun ne kuma ya yanke farce.
Mm.
Sai a ce ai da an ce mustahabbi ne gabanin ka yi harama ka cire, saboda kar ka buƙaci bayan ka yi harama ka sake cire farcenka ko ka yanke farcenka ko ka aske gashinka da sauransu.
Na'am. Mm. Ka sake cire farcen. Na'am, na'am. Haka.
So daga yayi harama sai ya zama haramun ne ya aske gashinsa, sai in ya kammala umra. A nan kuma sai a ce shari'a ta sa aske kai ko gaba ɗaya ko kuma rage gashi, irin a ce talkwabo ko kuma rage gashi, nan kuma wajibi ne.
Eh, wajibi ne.
Wajibi ne.
Na'am, na'am.
A taƙaice ka ga yadda shari'an nan take kakkasa abubuwa.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Gabanin ai harama, gabanin ai harama mustahabi ne mutum ya rage irin su farce da wani gashin da ya ji ya dame shi ko a hamatansa ko a gabansa ko kaza misali.
Akwai tsari a ciki. Tsari da fiqhu, subhanallah. Mm, mm. Mm, mm.
To amma kuma yana yin harama nan kuma ya ce ah to bari in aske gashin gabana. Bayan fa yayi harama ko a tsakiyar hanya ne ma an ɗauki hanyar Makka kawai aka tsaya a wani gusa ya ce ah ai an yi mana maganan kuma a wajen bita fa cewa a cire gashi ko a yanke farce, shikenan bari in sayo abin in kewaya in yi.
Mm. Mm.
Sai a ce yanzu kuma haramun ne ka yi.
Na'am.
Idan kuma zai kammala umransa sai a ce nan kuma wajibi ne. Kaga abu ɗaya da yana nan a mustahabi, a wani yanayi ya dawo haramun, a wani yanayin kuma ya dawo ya zama wajibi a aikata shi.
Na'am, gaskiya ne. Na'am. Eh.
A taƙaice batun farce da batun gashi za mu iya cewa su ne na biyar ko na biyar da na shida cikin ababen da aka hana mutum aikata su.
Gaskiya ne. Mm, mm. Mm. Haka.
Yana cikin ababen da aka hana mai harama aikata su, wato mahzuratul ihram, farauta.
Mm. Na'am.
Farautan dabban da take sarari ba cikin ruwa ba, saboda Allah yana cewa uhilla lakum Saidul bahari wa mata wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara wa hurrima alaikum saidul barri ma dumtum huruma.
Mm. Na'am. Mm.
Allah ya ce kuma an haramta muku farautar dabban da take sarari ba cikin ruwa ba, matuƙar kuna cikin harami, kun yi niyya.
Na'am. Ihram. Halin harama. Na'am.
Sai ya zama haramun ne in mutum a hanyarsa ya haɗu da barewa ko zomo ko gada ko dai irin dabbobin da ake farautar su, haramun ne ya farauce su, kuma haramun ne ya nuna wa wanda zai yi farautan dabbar don shi wancan ya farauci dabbar.
Mm.
Suna tafiya da wasu wanda ba su yi harama ba, kamar a ce direban su shi bai yi harama ba, kawai zai kai su, to kuma sai ya zama maharbi ne
Mm. Eh. Sai ga wani damo mai nama.
sosai, to sai ya nuna masa ta yadda daga ƙarshe in an gasa la'alla shi ma zai samu rabonsa.
Yauwa.
Sai ya ce tufi ga shi kenan, sai a ce ya aikata haramun, kuma in an farauce shi shi haramun ne ci, haramun ne ci.
Eh. Abincin.
Don haka yin farauta yana cikin ababen da suke haramun.
Haram.
Sa'an nan yana cikin abubuwa na haramun wato mu'amala da mace bayan harama.
Na'am.
Mu'amala da ita wadda ya kai ga a sadu da ita ko kuma ƙasa da haka rungumanta da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
Sai a ce yin haka shi ma haramun ne ga mai harama.
Shi ma bai.
Kuma idan ya yi tabbas akwai babban ma foro da za a yi ga wanda ya aikata haka, wato ya sadu da matarsa bayan ya yi harama.
Mm. Mm. Mm.
Bayan ya yi harama. A taƙaice daga lokacin da bawa ya yi harama, waɗannan abubuwan sun dawo sun zama haramun a gare shi, wanda kuma da daman su halal ne a gare shi kafin ya yi harama.
Gaskiya ne. Mm.
Kamar yadda in mun ɗauki sallah ko muka ɗauki azumi, za mu ga daga lokacin da mutum ya ce Allahu akbar ga sallansa, to haramun ne ya yi magana, haramun ne ya ci, haramun ne ya sha, haramun ne ya yi dariya, haramun ne ya yi wani aiki in ba na sallah ba.
Mm. Gaskiya ne. Ba ci ba sha. Mm. Mm. Gaskiya ne haka.
To haka aikin hajji shi ma ga waɗannan abubuwan da muka ambaci ko sashin su ko dukansu haramun ne daga mutum ya yi harama ya aikata su.
Mm.
Kamar yadda shi ma azumi kuma haka ne, daga lokacin da mutum ya niyyace shi da asuba ya yi sahur ɗinsa ya gama, haramun ne har zuwa faɗuwar rana ya biya buƙata ko ya ci ko ya sha.
Gaskiya ne. Mm. To za mu iya shafa Fatiha a Mina misali?
Na'am.
Filin Mina mu shafa Fatiha.
To tabbas yana cikin mahzuratul ihram. Na yi magana kan wato saduwa, to amma gabanin saduwa akwai batun ɗaurin aure ko neman aure.
Eh. Eh. Aiwa.
To a ce wani kawai sai da ya zo aikin hajji kuma sai suka zo da surkinsa ko wanda yake so ya auri yarsa, sai aka haɗu a Mina aka ce to ai aure, yana cikin haramansa.
Mm. Yana cikin haram.
Ko kuma a nan ne zai ce na ga yarka kafin na taho, da Allah ka ban aurenta, ko kuma na zo neman auren yarka gawa ne. Waɗannan duka suna cikin yana cikin haramansa, suna cikin mahzuratul ihram, wato abubuwan da aka haramta.
Alhali yana cikin haram. Na'am. Mm.
Saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mai harama baya yin aure, la yankih wala yunkih, shi ba zai aura wa kansa ba kuma ba zai aurar wani ba.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wani hadisin kuma yayi maganan cewa shi mai harama la yakhtub, baya yin khitba, neman aure.
Na'am. Mm.
Don haka da neman aure
Na'am. Na'am. Da aurarwa.
da aurarwa wa wani da kuma yin auren mutum ya yi wa kansa, duk waɗannan suna cikin abubuwan da in aka yi harama ba za a yi su ba.
Mm. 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 Ba a yin su. Alhamdulillah. To malam Allah ya saka da alkhairi. To gashi dai yanzu mun kama hanya fa a Makka. Mota ta ɗau hanya.
Ta shi ke.
Me ya kamata mai harama yayi a hanyar Makka?
Haka ne.
Eh.
Tabbas daga lokacin da mutum ya harama ana so ya faɗi labbaik Allahumma labbaik, bayan abin da muka ambata cewa ya niyan a zuciya sannan ya ce labbaika umratan, to ana so ya yi talbiya.
Na'am. Na'am.
Na farkon nan yana da muhimmanci sosai, ya ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak. Mafi karanci ya faɗi sau ɗaya, mafi karanci.
Na'am. Na'am.
To amma an fi so mutum ya yawaita labbaik Allahumma labbaik da wasu abubuwa haka daban, ko da waya ko da magana da abokan zamansa a mota.
Wato kar ya shagalta da magana da surutu. Na'am. Mm. Kalle-kallen hanya. Gaskiya.
Yana kallon hanyar yana labbaik Allahumma.
Yana kallon hanya yana labbaika. Na'am, na'am, gaskiya.
To na farko dai ana so mutum ya yi labbaik Allahumma labbaik nan, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mala'ika ya zo min wa amarani an amura ashabi an yarfa'u aswatahum bitalbiya.
Mm.
Nan abu biyu za mu koya. Na farko ana so ai talbiya din. Na biyu kuma ga ɗa namiji, ga mahajjaci namiji ba hajiya mace ba, ana so in za su yi talbiyan su daga sautin su su jiyar da mata.
Mm. Mhm. Banda mata.
Su kuma mata ana so su yi da sauti haka ƙasa ƙasa.
Su rage na'am.
Kenan abubuwa guda biyu, daga sauti.
Mm. Na'am.
Amma nan kuma malamai sun yi bayani cewa ba daga sautin da zai cutar da mutane ka cika motanku ta yadda kana ƙarshen gabas Kana ƙarshen bayan mota, wani yana gabanta, ka cika masa.
Eh, ƙarfi. Mm. Za ka hana shi talbiyar sama.
Kowa labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak.
Alhamdulillah. Mm.
Wannan kalma din ta talbiya kowa dole ne Alhaji ya iya ta, dole ne ya iya yin ta da kyau.
Ya ta kuma mai kyau, kada ya kakkarya ta.
Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulka la sharika lak.
Mm. Mm. Mm.
Ta ƙunshi ma'anoni masu girma, amma ina ga kaman akwai daman a fassara ma'anan.
Mm. Ai aya yana da kyau, yana da kyau.
To. Kalmar talbiya ana ce an amsa wa Allah, labbaik Allahumma labbaika.
Mm. Na'am. Mm.
Amsawa ma ba ɗaya ba, kana ta ce ya Allah na amsa maka, na amsa maka, don ka nuna cewa kai bawa ne kaskantacce mai amsa wa umarnin Ubangiji.
Na amsa maka, na amsa maka, na'am. Allah subhanahu.
Kuma da wannan ibada ta aikin hajji kenan, bayan kuma ka gama ta kai a rayuwarka ma kana so ta gudana kan amsa wa umarnin Ubangiji a kowane fage.
Mm. To labbaika la sharika laka labbaik.
To sai mutum ya sake cewa labbaik, ya Allah na amsa maka, kai ɗin nan la sharika lak, ba ka da abokin tarayya cikin amsawata, wato ba zan tara ka da wani cikin ijaba da talbiya da nake yi ba.
Eh. Na'am. Allahu akbar.
Kaga nan aikin bawa na ijaba wadda Allah subhanahu wa ta'ala dama ya ce istajibu lillahi walin rasuli idza da'akum lima yuhyikum, da Allah ya ce mu yi aikin hajji, tabbas ya kira mu ne zuwa ga abin da zai rayar da mu rayuwa ingantacciya a duniya da kiyama, mu rabauta mu samu alkhairori da yawa.
Na'am. Don Allah ne. Mm. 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 Don haka shi kaɗai za a yi wa.
Don haka ana yi wa Allah nan da kace la sharika laka labbaik, ya Allah cikin amsawa ta bana tara ka da wani, bana haɗa ka da wani.
Mm. Mm. Innal hamda.
Sai a sake cewa innal hamda, lallai dukkan yabo, wan ni'mata, ya Allah dukkan ni'imomi da aka gani a wajen wata halitta daga cikin halittu, sawa'un ni ne ko sauran halittu, wal mulka, da mulki da mallaka, duk laka, duk naka ne, kai ka cancanci yabo gaba ɗayansa, kai ne ka mallaki komi, kai kowace ni'ima ga kowane bawa.
Mm. Na'am. Mm. Laka. Allahu. Na'am. Duk ni'imomi. Sai ka sake cewa la sharika.
Sai ka dawo ka ce la sharika lak labbaik. Nan ƙarshe kuma da ka sake maimaita cewa ba za ka haɗa Allah da wani ba, ka ce ba za ka haɗa shi ba ne cikin mallaka wa wani Allah godiya ko kuma ni'ima ko kuma mulki, wato ɓangaren rububiyya kenan. Can aikinka ne istijabanka, kace ya Allah ba zan haɗa ka da wani ba, tauhidin ibada kenan, tauhidul uluhiyya.
Mm. Allahu akbar.
Nan kuma innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak.
Allah la sharika.
Nan kuma kana cewa wajen rububiyanka ya Allah ba ka da wanda za a haɗa ka da shi.
Subhanallah. Abokin tarayya. To alhamdulillah.
To dai mutum zai yi wannan talbiyan, kuma aka ce namiji ya ɗaga sautinsa da talbiyan, kuma wani abu ana so a yawaita talbiya.
Mm. Mm. Na'am.
Ai ana magana a hanyar Makka ne ko? To ana so a yawaita talbiya.
Eh. Eh. To ga mun shiga Makka malam.
To shikenan.
Saboda hajji ya fi tsawo akan umara. Sai mu ringa dubawa.
Mu yi saurin umra, haka ne.
Eh, ga mun shiga Masjidul Haram, masallacin Makka mai alfarma.
Masjidul Haram. Haka ne.
Yaya mutum zai yi?
Zai yi umrarsa tabbas.
Eh, sannan kuma misali yanzu mutum zai je sauke kayansa wataƙila ya huta, duk ba laifi?
Ya sosai, kusan a tsarin abubuwan alhazai ana yin haka.
Eh.
Abin da ake na farko za a je hotel, a je a ajiye jaka, kowa ya gane ɗakinsa, duk ba komi.
Eh. Babu damuwa.
Kai an so ma in mutum ya shiga Makka ɗin, ko kafin ya shiga Makka, ko kuma in ya shiga Makka a hotel ɗin nasa, gabanin ya tafi masallaci ya je umransa, ana so ya yi wanka.
Eh. Eh.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shigo garin Makka, ko kuma kafin ya shiga Makka, ya yi wanka don shiga garin Makka.
Sallallahu alaihi wasallam. shigo Na'am. Mm.
To amma yawanci yanzu ba a cika tsayawa a bayan garin Makka a yi wanka ba, sai a ce to gabanin ka je ka yi umran a gidanka ɗin nan dai, babban dai babbar manufar kar ka je ka cutar da 'yan uwanka.
Mm. Bayan Makka. Na'am. Mm. Kai wanka ka shirya. Wato addinin Musulunci tsari ne da shi.
Sai dai kuma in an zo kar a shafa turare, kar a shafa mai mai kamshi, saboda ai suna cikin mahzuratul ihram.
A koyar da mm. Mm.
Sai ya zama wanka ne da fari baƙin ruwa za a ce kenan ko?
Ihram. Ka tsaftace jikinka.
Mutum ya tsaftace jikinsa sai ya tafi masallaci.
Na tsaftace jikina, na yi wanka, na shigo masallaci.
Ka zo masallaci.
Ya zan yi?
To in an zo masallaci a shigar da kafan dama mana, a yi irin zikirin da aka saba yi a kowane masallaci.
Na'am. Na'am.
Sai kuma a tafi jikin ɗakin Ka'aba. Shi wannan masallaci in aka je shi ba a faransa da nafila ga wanda ya zo umra.
Eh. Na'am. Na'am. Wato in na shiga ba zan yi nafila ba.
In kawai hakan na kawo ziyara masallaci sai in zo in yi nafila gaba in zauna.
To ina zani? Ina zani?
Inda zaka nufa shine jikin ɗakin Ka'aba, inda zaka fara abu na biyu da muka ambata. Mun ce na farko a umran mutum harama, na biyu ɗawafi da abin da ke ta'allake da shi na salloli bayan ɗawafin, na uku kuma Safa da Marwa, sai kuma aski, shikenan.
Eh. Eh. Safa da Marwa. Sai aski. Na'am.
So mutum zai tafi zuwa ga abu na biyu, ɗawafin ɗakin Ka'aba.
Yanzu zan je ɗawafi. To ina ne, ta ina zan yi ɗawafi?
Ɗakin Ka'aba sananne ne, ɗaki ne mai kusurwa guda huɗu, yana da dungu guda huɗu.
Eh.
Akwai wani ta gabas, Akwai wani ta yamma, akwai wani ta kudu, akwai wani ta arewa.
Eh.
To a dungun ɗakin Ka'aba na gabas maso kudu ta ɓangaren Yaman kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
Dama su dungu guda biyu da suke ta ɓangaren Yaman, wato ka iya cewa kudu da Makka.
Mm. Na'am.
Su ana kiransu rukuniyani yamaniyan. Idan mutum ya shigo ya wuce dungun farko wanda yake kwanan farko wanda yake wato ta ɓangaren kudu amma maso yamma, ya tafi kwana ko dungu na biyu wanda yake ta kudu ɗin amma maso gabas.
Na'am. Kwana farko. Eh. Na'am. Yawwa, wanda yake. Na'am.
To a nan ake fara ɗawafi, saboda a setinsa ko a jikinsa Hajarul Aswad yake.
Na'am. To ta zan gane shi? Duk iri ɗaya ne ala gafata, ban taɓa zuwa Makka ba. Ni na je na ga Ka'aba duk ɗaya ce, duk iri ɗaya ne.
Haka ne.
Ban ma san kudu, yamma, arewa, ko ina mutane kallo suke suna sallah.
Sosai.
Yaya zan gane shi?
Mutum zai gane wannan dungun da wasu alamomi.
Na'am.
Na farko, a jikinsa ne kawai banda sauran dungun aka Hajarul Aswad yake.
To shikenan.
Kowane dungu ba shi da Hajarul Aswad sai wannan dungun.
To alhamdulillah. Na'am. Wato zan nemi inda kwanar Hajar al-Aswad yake.
Hajarul Aswad shikenan.
Na'am.
Alama ta biyu kuma, daga wannan dungun in ka ɗanyo haka za ka samu ƙofar ɗakin Ka'aba. Don haka in mutum yana kewaye ɗakin Ka'aba sai ya ga ƙofar ɗakin Ka'aba sai ya ce to dungun da ke gabanin kafin ƙofa ya ɗanyo baya shikenan sai ya ɗauka ya fara.
Kafinta sai ya ɗan dawo baya kenan. Ewa. To wataƙila akwai wata koriyar alama.
Yau to alama ta gaba kuma setin wannan Hajarul Aswad ɗin a sama an sa wuta koriya ta daman mai ɗawafi.
Eh. Ehe. Ta dama ko ta hagu? Mai yin ɗawafi. Na'am.
Saboda in mutum ya zo ana so ya sa ɗakin Ka'aban ta hagu ɗinsa.
Na'am, ya sa ɗakin Ka'aba hagu ɗinsa.
Ɗakin Ka'aba ta hagu ɗinsa ya zama yana tafiya haka, ba wai zai sa shi ta dama ne ya kewaya shi haka ba, a zai sa shi ta hagu ɗinsa.
Na'am, sai ya fara ɗawafi. Na'am. Eh, ta hagu zai sa.
So yana tafiya in ya zo ya hangi koriyar alama wadda an shimfiɗa ta ta nufi ɓangaren Safa, dutsen Safa.
Na'am. Eh, daga hannun dama. Na'am.
To wannan setin dai, wato waɗannan alamomi guda uku da muka ambata, kowace mutum ya gano ko kuma ya tambaya, ya fi ma da sauƙi in ya kasa ganewa, kawai ce ina ne Hajarul Aswad, daga ina aka fara.
Mm. Na'am. Alhamdulillah, alhamdulillah. Gaskiya ne, gaskiya ne. Wato hanyoyi da yawa dai ba ɓata dai mutum. In dai mutum ya bi abubuwan da ake faɗa yanzu, wannan bita malam kake yi mana, dai malam ya bi bitar ka ba zai ɓata ba.
Sosai. Allah ruwa sai.
Yana zuwa Ka'aba, yana zuwa ya ta duba damansa kawai, yana shiga zai ga koriyar wuta ko kuma zai ga Hajar al-Aswad ko ya ga inda ƙofar Ka'aba take, ta ga wannan kwana zai fara yin ɗawafinsa.
Insha Allah. Sosai. Sai ɗan yi dungun kafinta.
To ɗawafin nan ya ake fara shi?
Tabbas. Idan aka zo fara ɗawafi muka ce za a fara shi daga setin Hajarul Aswad, kuma a wannan lokacin ita ce gabar da ake so mai harama ya sauke ihraminsa daga kan kafaɗansa.
Mm. Na'am.
Dan a baya ma kamar ba mu kwatanta yadda ake ɗaura ihramin ba, ɗaura shin ba mai wahala ba ne ya kai mahajjaci.
Ihrami ba, eh. Mm. Mm.
Za ka yafa shi ne akan kafaɗunka, ka sa shi ta bayanka sai ka sake hancinsa guda biyu ta gaba haka, sai ka sa na hagu ɗin ya zama ƙarami, wannan kuma ya yi tsayi haka, sai ka yafa shi akan kafaɗarka ta hagu, sai ya zama an rufe kafaɗar dama kenan.
Mm. A gaba. Mm. Mm. Eh, sai a yafa shi. Na'am, na'am, alhamdulillah. Duka kafaɗu, duka kafaɗu.
Wannan tun daga miƙati har lokacin da mutum zai shiga Makka, har lokacin da zai zo jikin ɗakin Ka'aba, sai ya zo dab da fara ɗawafi.
A rufe.
To a nan kafaɗan nan da ya buɗe, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi izinin cewa mai umra ko mai hajji ya yi mai ya sauke ihram ya sashi ta ƙarƙashin hamatarsa ya buɗe kafaɗarsa.
Sallallahu alaihi wasallam. Ya rufe. Na'am.
Ana so ta dama, ta dama sai ya yafa ihramin akan hagu ɗinsa.
Kafaɗarsa wacce ta dama ko ta hagu? Na'am, ta dama. Na'am, na'am.
To zai yi wannan in ya zo dab da wajen.
Mm.
Sa'an nan kuma sai ya fuskanci Hajarul Aswad.
Mm. Na'am.
Abin da aka fi so in ya samu rashin cunkoso, in ya samu dama, shine ya je ya sumbanci Hajarul Aswad ɗin da bakinsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Har Umar yake cewa na san kai dutse ne, baka cutarwa, baka amfani, ba don na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantar ka ba da ni ban sumbance ka ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sumbanci wannan dutse ɗin.
Na'am.
Don haka kai ma mahajjaci in ka samu dama, in baka samu cunkoso a waɗannan kwanakin kam tabbas yakan wahalar, akwai cunkoso da yawa sosai, yakan zama akwai cunkoso.
Amma a wannan halin dai ba zai yiwu ba gaskiya. Lokacin hajji gaba ɗaya, lokacin hajji akwai wahala.
To in wannan ya gagara, in mutum yana kusa da Hajarul Aswad ɗin sai ya taɓa Hajarul Aswad ɗin da hannunsa, bai samu da ya sa baki ya sumbance shi ba, to shikenan nan ma an umarce shi da ya sumbanci hannun nasa in ya taɓa.
Mm. Eh. Hannun haka.
In abun ya gagara, in akwai wata 'yar sanda a hannunsa yana ɗan yawonsa da sanda, to sai ya taɓa Hajarul Aswad, shikenan kar ya sumbanci sandar.
Na'am. Mm. Da sandar. Sandar. Na'am.
In kuma wannan ya gagara, sai mutum mataki na huɗu, yana nesa, kusan yawanci ita ake tabbas ta huɗu.
To gaskiya kusan yanzu duk a haka ake. Eh, a nesa muke saboda wato idan mutum ya ce sai ya je algafata malam ya sumbanci wannan Hajar Aswad ɗin nan, Wato har rayuwarsa ma zai iya samun, wato ana jin ciwo sosai.
Daga nesa sai mutum ya ce bismillahi Allahu akbar, ya nuni. Ya sosai. Eh, ana shan wahala sosai.
Sannan wasu ba su da imani ma, wanda kowa rashin imani ina ganin su ne wanda za su je su ringa ɗauke wa alhazai 'yan abubuwan ajinsu a daidai wannan lokacin.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Saboda haka wataƙila ƙwarai da gaske Allah ya kiyaye.
Mutum ya sata a jikin ɗakin Ka'aba cikin Hajar Aswad.
Ko kuma ya zama saboda cunkoso ya yage abin naka ya guzurinka ya faɗi da sauransu.
Eh, Allah sauka.
Saboda haka dai ba a ba wa, ban san me za ka ce shawara
Mutum ya sosai kar Alhaji ya matsa cewa dole sai ya shiga wannan cunkoson, kawai daga nesa sai ya yi ishara ɗin ya wadatar.
sai ya shiga can. Gaskiya ne. Na'am.
To amma na in an yi ishara ba a sumbantan hannu, wadda za ka ga mutane da yawa suna yi, to amma kuskure suke yi.
Hannu. Ko da ka ga wasu sun yi kenan. Eh.
Inda aka ce a sumbanta shine a sumbanci Hajar al-Aswad da baki, ko a taba da hannu a sumbanci hannu.
Na'am. Shi kenan.
In kuma waɗannan ba su samu ba, aka taba da sanda ba za a sumbanta ba, ko kuma aka yi ishara ba za a sumbanta ba. Wannan dai shine ilimi, kuma shine abin da ya tabbata a nassoshi da hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Zai faɗi wani abu, zai faɗi wani abu, zai faɗi wani abu.
Lokacin da zai fara dawafi ana so ya ce bismillah Allahu akbar.
Na'am. To akwai wani karatu na ɗawafi saboda akwai littattafai da ake sayarwa na karatun farko, karatun zagaye na farko, na biyu, ya abin yake.
Haka ne. Dawafin farko, na biyu da uku da sauransu. Tabbas za a ce karatun dawafi sai dai in mutum ya yi irin abin da aka samu daga su Ali bin Abi Talib, Allahumma imanan bika wa tasdiqan bi kitabika wa ittiba'an li sunnati nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan yayi bismillah Allahu akbar sai ya ce ya Allah, zan yi wannan dawafin ina mai imani da kai.
Shi wannan dole ce ko kuwa?
Ya ba dole bace. An samu dai sahabbai ko sashin sahabbai suna yin wannan.
Na'am. Suna yin.
Idan mutum ya iya sai yayi shikenan.
Na'am. Wato shi ɗawafi yana da wata addu'a ta dole ita za ka yi misali?
Haka ne, ita shi dawafi kusan ba shi da wata addu'a ta dole, sai dai akwai wasu wurare da aka ce a yi addu'a ta musamman, an samu kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yi, amma nan ma ba dole ba ne.
Eh, na'am. Na'am. Na'am.
Idan da mutum zai zo daga rukunul yamani zuwa Hajarul Aswad bai ce rabbana atina fid dunya da aka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a wannan tsakanin ba.
Eh. Wato idan mutum ya zo kafin ya zo kwanar da take ita ce inda ya fara zai yi me kenan?
Wannan dungun daga nan har zuwa nan din ana so yana rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar, rabbana atina fid dunya hasana.
Na'am. Kwana ta ƙarshe.
Abin da ake so ya tayi a nan kenan.
Na'am.
Amma a sauran kewayawan ana so duk abin da ya sawwaka na karatun Qur'ani, na zikiri, na salati wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na istighfari, addu'o'i da sauransu mutum ya tayi.
Ƙur'ani, zikiri, addu'a. Na'am. To alhamdulillah.
Zai kewaye ɗakin Ka'aba sau bakwai.
Sau bakwai.
A kewaye ukun farko ana so ya yi sassarfa in ya samu iko.
Daga nan. Na'am.
Nan ma in ya fahimci zai cutar da mutane akwai cunkoso, to sai ya tafiyansa a hankali, shikenan sai ya zama wannan sunnar ta.
To. Wai ai yanzu kam. Da zai je Ka'aba ya tarar ba mutane zai iya sassarfa.
To ana so na ɗaya, na biyu, na uku yana sassarfa.
Na uku duk ya sassarfa. Na'am.
To amma na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai, to ana so nan kuma ya tafiyansa tafiya adiya.
To da zan samu cunkoso ba zan iya sassarfan nan ba. Ina cikin tafiya a hankali sai na tarar kuma akwai fili.
A ɗan wannan wajen sai mutum ya yi sassarfa, in ya samu cunkoso kuma sai ya ci gaba da tafiyansa har ya kewaya dai sau bakwai.
Zan iya ɗan wannan sai na ɗan yi sassarfarsa sai ya tsaya. Na'am. To alhamdulillah.
Wannan shine ɗawafi.
Sau bakwai.
Kuma muka ce za a fara daga Hajar Aswad, to ɗaya ɗin shine sai ka dawo gun da ka fara.
Na'am. Zan fara a Hajarul Aswad, zan ƙara a Hajarul Aswad.
Na biyu,
Zan fara a Hajar har in bakwai.
haka ne. Sa'an nan ana iya mantawa, wani ya yi shida ya ɗauka bakwai ya yi, ko ya yi bakwai ya ɗauka shida ya yi, ko ya yi takwas haka.
Haka.
So zai kyautu a ce kana tafiya ko akan yatsunka kana riƙewa ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai.
Na'am. Biyu, uku, biyar, shida. Saboda yana da ɗan tsawo wataƙila wajen mutum zai iya.
Haka ne. Wasu kuma suna riƙe wani abu mai kama da carbi ƙwaya bakwai ne ake ɗan yin abin haka.
To.
To sai ka ga in sun yi ɗaya sai su riƙe ɗan dutsen farko haka, in sun yi na biyu su riƙe na biyu.
Eh, eh, haka.
To amma ko da da yatsa ko kuma mutum suna tafiya da wani haka ya ce yanzu fa mun yi biyu kenan, in suka sake dawowa saitin gun da za a kammala na uku kenan, haka suna tunatar da kansu sai ya zama insha Allah ba su manta ba.
Haka. Haka. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Alhamdulillah.
To amma inda za a mantan kuma sai mutum ya ji shida na yi ko bakwai, to sai ya ɗauka ƙasan yayi shida yayi sai ya ƙara na bakwai.
To. Eh. Yauwa. Shida kenan. Uku ne ko huɗu? Uku.
Uku.
To Allah gafarta malam, a waɗannan bayanai kuna shan su ne daga Malam Abubakar Hamza Zakariya. Masu kallon mu za mu je takaitaccen hutu mu dawo, kada ku yi nisa tare da